وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na ranar Asabar 25 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma ya zo daidai da 24 ga watan 5 miladiya ta 2014. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafi mai suna At-Tajridus Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Zainuddin Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi, wanda ya rasu hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama tana da shekara 893. Wannan kuma shine darasinmu na 154, kuma muna hadisin Anas. Wancan karan mun fara sharhin hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu, wanda aka tambaye shi game da shin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sallah da takalminsa? Ya ce eh. Hadisin yana cewa wa anhu radiyallahu anhu annahu su'ila akana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yusalli fina alaihi? Qala na'am. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama akana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yusalli fina alaihi, shin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sallah da takalmansa guda biyu? Qala na'am. Mun ce wannan hadisi mai tambayar shine Sa'id ibn Yazid al-Azdi, shine yayi wa Anas ibn Malik tambaya. Kuma mun ce a cikin Bukhari wannan shine hadisi, a cikin sahihaini ma gaba ɗaya wannan shine hadisi ƙwaya ɗaya wanda ya zo dangane da sallah da takalmi, da cewa akwai wasu hadisai waɗanda suna da yawa wanda suka zo da wannan ma'anar, amma dai a cikin sahihaini, wato Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wannan hadisin na Anas shine ya zo. Kuma dangane da sallah da takalmi, malamai ba su yi saɓani wajen halaccinta ba. Malamai ba su yi saɓani dangane da halaccin sallah da takalmi ba, kamar yadda Ibn Rajab yake faɗa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yakan yi sallah da takalmi kuma yakan yi sallah ba takalmi. Wani lokaci yayi da takalmi, wani lokaci yayi ba takalmi. Yana cewa idza salla ahadukum falyalbasna alaihi aw liyakhla'huma bayna rijlaihi wa la yu'dhi bihima ghayrahu. Nabi ya ce idan ɗayanku zai yi sallah to falyalbasna alaihi, ya sa takalmansa ko kuma ya tuɓe su, amma ya aje shi tsakankanin kafafuwansa biyu kada ya cutar da wani. Wani hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud da Sahih Ibn Khuzaima da Al-Mustadrak na Hakim da As-Sunan Al-Kubra na Al-Baihaqi. Hadisi ne sahihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ƙarfafa wa al'ummarsa halaccin yin hakan. A hadisin Abu Dawud da Ibn Hibban, hadisin Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khaliful yahud fa innahum la yusalluna fi khifafihim wala fi ni'alihim. Ku saba wa Yahudawa saboda ba sa sallah da takalman su, ba sa sallah da khuffin su. Yahudawa sun ɗauki wannan koyarwar daga abin da ya faru ga Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zo ganawa da Ubangiji. Allah ta'ala ce inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Lalle ni ne Ubangijinka, don haka ka tuɓe takalmanka, domin kai kana wani rafi ko kana wani kwari Wanda yake mai tsarki kuma ana ce da shi duwa. To daga nan ne, kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin littafinsa Iqtida'us Sirat al-Mustaqim Mukhalafati Ashabil Jahim, yace daga nan ne su kuma Yahudawa suka ɗauki cire takalma lokacin da za su yi ibada. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a saba musu. Wannan ya nuna wato istihbabin haka. Wasu ma da yawa daga cikin magabata, kamar da Ibn Rajab yake faɗa, suna cewa mustahabbi ne, wato sun fi fifita sallah da takalmin sama da sallah ba takalmi. Har ma Ibn Mas'ud, kamar yadda yake cikin littafin Al-Musannaf na Abdulrazzaq da Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, Ibn Mas'ud lokacin da yazo zai sallah tare da Abu Musa al-Ash'ari, sai ga Abu Musa al-Ash'ari ya cire takalminsa, sai ya ce da shi: "Lima khala'tana alayka abil wadi al-muqaddas anta?" Me yasa ka cire takalmanka? Ko kai ma kana wani rafin ne ko kwari mai tsarki kamar yadda Annabi Musa aka ce da shi? Da yawa daga cikin magabata sun nuna fifikon yin hakan. Akwai wasu daga cikin malamai kamar Imam Shafi'i, game da muka faɗa a wancan darasin, yana ganin a cire takalmi ya zama na kafar mutum tana shafar ƙasa, da zama na ta ɗamfaru da ƙasa inda yake sallar, yana ga wannan ya fi falala. Kuma wasu daga cikin malamai kamar Abu Ya'la Alhambali, kamar wasu daga cikin malaman Hanabila, sun yi muwafaka da Imamu Shafi'i akan wannan. Wanda kuma a bayaninmu muka faɗi cewa wasu daga cikin malamai suna ganin cewa sallah da takalmi ja'iz ne, amma bai kai matakin mustahabbi ba, wato ya halatta amma bai kai mustahabbi ba. Akwai maganar da muka ambata ta Ibnu Daqiq al-Eid, wanda malamai suka riƙa ɗaukowa daga wajensa kuma suna goya masa baya. Akwai Alfakahani ya kawo maganar cikin littafin Riyadul Afham Sharh Umdatul Ahkam, haka na Ibn al-Mulaqqin cikin littafin sa Al-I'lam bi Fawaid Umdatul Ahkam, sun kawo magana Ibn Daqiq al-Eid wanda yayi ta ne a cikin littafin sa Al-Ihkam Sharh Umdatul Ahkam, inda yake cewa hadisin yana nuna halacci ne, ba yana nuna mustahabbi ba, ba zai yiwu a fahimci istihbab daga hadisin ba. Yace saboda sha takalmi baya daga cikin abin da ake wato kwaɗayin a ganshi ko a yi shi a sallah. Yace wani zai iya cewa to ai ado ne, sa takalmi ado ne, kuma ana so wanda zai yi sallah ya yi ta cikin wato kaya masu kyau, kamar yadda Allah ta'ala ya ce: "Khudhu zinatakum inda kulli masjid, inda kulli masjid, inda kulli salah." Duk sanda za ku yi sallah ku sa kayan ku masu kyau. To ai sa takalmi ma yana daga cikin zina. To shine Ibnu Daqiq al-Idi ya ce eh to amma yawan taka ƙasa da yake yi shi ya rage masa quality, har bai zama da bai kai zinar da ake magana akan ta ba, saboda shi ana yawan taka ƙasa da shi, wanda kuma hakan za ta iya sa wasu lokuta a taka najasa da shi, a taka datti da shi, a taka ƙazanta da shi. Wannan shi ya hana shi ya kai matsayin waccan zina ɗin da take mustahabbi, wannan ya rage shi. To amma duk da ya yi ƙasa bai kai, ya kasa kaiwa ga mustahabbi, to amma zai iya tsayawa daidai martaba ta jawas. Ya ƙara ƙarfafa ra'ayinsa da maganar cewa shi kaucewa najasa, to kaucewa najasa da guje mata a cikin harkar sallah ko ibada wani abu ne da yana cikin daruriyat, abin da yake cikin daruriyat, wato tilas tilas. Sannan shi ita kuma zina a sallah tana cikin tahsinat ko tazinat. To martabar tahsinat ƙasa take da martaba ta daruriyat. Martabar daruriyat ce farko, sai alhajiyat, sai at-tahsiniyat. To tahsiniyat shine martaba ta uku, ado yana martaba ta uku. To bai kamata wajen ƙoƙarin a lura da martaba ta uku, mataki na uku, ya zama na an samar da wata matsala da za ta taɓa kuma martaba ta ɗaya ba, wanda ita ce gujewa najasa. To wanda yasa ya ce to duk da haka, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuma ya kwaɗaitar a yi abin, sai ya tsaya a matakin jawas, a matakin halacci, ba a matakin wajabci ba, ba a matakin mustahabbi ba. To kamar yadda muka ce, wasu malamai sun goyi bayan wannan magana, kamar Alfakahani Almaliki, kamar Ibnu Daqiq al nan, kamar Ibnu al-Mulaqqin, wancan ba Maliki, wannan ba Shafi'i, duk sun goyi bayan maganar.
Za mu ga magana Ibn Taymiyya, wanda shi yana ga mustahabbi ne. Shi Ibn Taymiyya yana ga mustahabbi ne. Abinda zai nuna mustahabbi ne, maganar hadisin Shaddad ibn Aus wanda muka karanta, wanda yake cikin Sunan Abi Dawud, da Annabi yake cewa khaliful yahud. To tunda har ya kai mataki na mukhalafatul yahud, sassaɓa musu a cikin harkar ibada, to ya fi ƙarfin a ɗauke shi a mahallin jawaz kawai. Ya kamata ya kai matsayi, in ba a kai shi matsayi na wajabci ba, wanda wannan zai wahala saboda Annabi ya yi sallah munta'ilan, ya yi sallah hafiyan ba takalmi, to ya tsaya a matsayi na istihbabi. Za mu karanta maganar Ibn Taymiyya. Idan mutum ya zo da takalminsa, ya halatta ya yi sallah da su, amma abin da ya kamata, wato lokacin da ya san cewa babu najasa, idza lam yatahaqqaq najasatuhuma, wato ya tabbatar ba najasa. Akwai bambanci tsakanin tahaqqaqa taharatuhuma da kuma tahaqqaqun najasa. Idan har ya tabbatar babu najasa, to wannan zai iya sallah a ciki, ba wai kuma sai ya tabbatar suna da ɗahara ba. Akwai bambanci tsakanin ka tabbatar suna da ɗahara da kuma in baka ji, baka san ka taka wani abu na najasa ba ko baka ganta ba, to kaga ka samu wani abin da zaka iya cewa ba najasa. Wannan shine kawai abin da ake buƙata. To idan mutum yana da takalmi, me ya kamata ya yi in akwai najasa? Shin wannan najasa din tana kawuwa ne da ta hanyar goge shi a ƙasa, ko ko a'a sai an wanke shi, ko ko a'a za a bambance tsakanin kalan najasa din? Idan najasa ce ta bawali ko ga'idi, bayan gida, to kaga wannan najasa ce babba, ita a wanke. Najasar kuma da bata kai wannan ba, ita kuma a goge da ƙasa. To malamai sun yi ƙauli guda uku akan wannan. Wato kowane ƙauli daga cikin waɗannan maganganun akwai malaman da suka goyi bayansa. Wasu suka ce kowace irin najasa ce, kowace iri ce, idan mutum ya taka ta da takalminsa, matuƙar zai sa ƙasa, to zai iya, wato zai kawar da wannan najasa, ba wai lallai sai ya sa ruwa ba, ba sai ya wanke ba, kowace iri ce. Wasu kuma suka ce a'a, dole sai ya wanke, in dai da najasa a takalminsa to sai ya wanke. Wasu kuma suka bambance tsakanin najasar, suka ce idan najasa ce bil bauli aw bil azira, wato najasar da ta shafi bawali ko bayan gida, sai an wanke. Idan kuma najasar da ba waɗannan ba, to ita za a iya gogewa da ƙasa. Wato suka bambance tsakanin najasa wacce suke ganin tana da girma da kuma najasar da suke ganin ba babba bace sosai. Sai suka ce wannan a goge da ƙasa, wannan kuma sai an wanke. To duka ƙaulukan akwai malaman da suka goya musu baya. Akwai hadisai da suka zo a wannan babin, amma mafi kyan hadisai shine hadisin Abi Nu'ama As-Sa'di, hadisin Abi Sa'id Al-Khudri, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idza jaa ahadukum ila al-masjid falyanzur, fa in ra'a fina alaihi qadhiran aw adhan falyamsahhu wal yusalli fihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayan ku ya zo masallaci, falyanzur, to ya duba takalminsa, fa in ra'a fina alaihi qadhiran aw adhan falyamsahhu, idan ya ga najasa ko ƙazanta a jikin takalminsa to ya goge, wal yusalli fihi, yayi sallah da shi. Wannan shine ajwad ma jaa fi hadha bab, batun najasa. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yana cikin Sunan Abi Dawud, kamar da kuka sani, Musnad Imam Ahmad, wato Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad ɗinsa, haka na Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban duk sun fitar da shi a cikin littafansu, Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak, duk sun ka hadisin. Shine hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da takalminsa, sahabbai suka bi su sallah su ma da takalmansu. Tsakiyar sallarsa sai suka ga ya cire takalminsa ya aje a guri guda, su ma da sai suka cire. To bayan an gama sallah shine ya tambaye su, ma balukum alqaitum ni'alakum, me yasa kuka cire takalmanku? Qalu ra'aynaka alqaina la'alayka ya rasulullah, mun ga kai ma ka cire naka ne, shine kawai mu ma muka cire. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa shi Jibril ya zo ya gaya masa cewa akwai kazanta a takalminsa, shi yasa ya cire. To da ya gaya musu haka sai ya ba su doka ta gaba ɗaya ta ko ina, shi ne ya gaya musu wannan: idza jaa ahadukum ila almasjid falyanzur Fa in ra'a fina alaihi qadran aw adhan falyamsahu wal yusalli fihi. Idan ɗayan ku ya zo masallaci ya duba takalmansa, idan akwai ƙazanta ko datti ya goggoge sai ya yi sallah da su. Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce a wanke ba, bai ce a wanke ba, saboda haka gogewa ya ce. Gogewa ɗin da ƙasa, an san cewa ƙasa tana daga cikin abin da ake ɗahara da ita, ko da bawali da ga'idi ana ɗahara da hoge. To kaga ba zai yiwu a ce kuma za a yi ɗahara takalmi da ƙasar ba. Daga hadisin Ummu Salama wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita turhihi shibran, wato zanin ta ta sake shi ɗani guda ya ja ƙasa. Ce to ya Rasulullahi, za ta wuce gurin da yake da datti ya shari ƙazanta. Annabi ya ce yutahiruhu ma ba'dahu, in ta wuce gurin ƙazanta ta je gurin da yake da tsarki sai ya tsarkake wannan ƙazantar. To kaga ƙasa ce ma za ta tsarkake abin da yake datti, abin da yake ƙazanta, abin da yake najasa. Imamu Malik, kamar yadda ke cikin littafin Annawadir wa Ziyadat na Abi Zaid ibn Abi Zaid al-Qayrawani, Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani, mai littafin Risala. Mai littafin Risala yana da wani littafi da ake kira Annawadir wa Ziyadat, wanda ya kawo maganganu na fiqhu daga Imamu Malik da almajiransa. Babba ne, ba ya fi Risala girma, babba ne, sifili ne da dama. To a ciki sifilin farko yake cewa wa qala Malik, Imamu Malik yana cewa walahu an yusalliya fina alaihi tahirataini, ya halatta ga masallaci yayi sallah da takalmansa masu tsarki. Wa in khala'ahuma, in kuma zai cire su, falyakhla'ahuma an yasarihi, ya cire ya sanya su a dama, abin a hagunsa. Fa in kana fi Siffin ja'alahuma bayna yadayhi, idan kuma a cikin sahu yake to ya sa a gabansa, kai ya sa a dama ko a hagu. Wal yalbashuma in kanata tahiratayn ahabbu ilayya. Malik ya ce amma ni ya sa sakalmansa in dai har suna da ɗahara, suna da tsarki, ya yi sallah da su, na fi son haka. Li'alla yashghalahu, dan kada su ɗauke masa hankali. In ya aje su yana tunanin wani ya ɗauke, musamman a wannan lokacin yana tunanin wani kai sai ya tafi sujjada wani ya zo zare su, to kar su shagaltar da shi, to ya yi sallah da su shikenan. Malik ya ce wa kullun wasi, duk ya halatta, ko ya cire ko ya sallar, duk ya halatta. Haka nan a cikin littafin al-majmu'a, ko littafin majmu'a da shi abinda yana yawan ciro maganganun a daga cikinsa, shi Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani a cikin An-Nawadir. Al-Majmu'a na Ibnu Abdus ne, ɗaya daga cikin malaman Malikiya, Muhammad ibnu Rahim Ibnu Abdus, wanda ruwayoyi ne ko sama'insa ne daga almajiran Malik daga Malik, ya tattara ya sa musu al-Majmu'a. To shi Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani yakan cicciro maganganu daga wannan, daga cikin ruwayoyin da almajiran Malik suka yi daga Malik. To wannan Malik a ciki yake cewa la ba'sa bis salati fi na'alaini, ba laifi ayi sallah da takalma biyu. Qad salla fihi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da su a ciki. Sai qala anhu Ibnu Habib in kana ta tahirataini. Ibnu Habib ya rawaito daga wajensa yake cewa in suna da tsarki, wato ba wanda suke da najasa ba. Sannan Malik yake magana game da wanda ya sa khuffi ko takalma sannan ya taka najasa ko ya taka jini ko ya taka ba haya. Sai Malik ya ce la yusalli fihi hatta yaghsilahu, kada ya sallah sai ya wanke. Kaga ra'ayin Malik shi idan najasa ce mai abin nan babba to sai a wanke. Wa idza wati ala awrath ad-dawabi wal buwal, sai aka tambaye shi to wa abwaliha, in kuma kashin dabbobi ya taka ko bawalin ko abin nan din dabbobi. Qala fa hadha yudliku, sai ce a wannan ya goge kawai, wa yusalli bihi wa hadha khafif, ce goge ya sallah da su, wannan yana da sassauci, yana da sauƙi. To kaga anan Malik ya bambance tsakanin al'azira, kazanta da jini, wanda ya ce sai a wanke. To amma kamar yadda muka ce hadisin Abu Sa'id al-Khudri cewa falyamsahu, ya goge, bai sharɗanta wankewa ba. Sannan abu auras da abwal na dabbobin da ake cin naman su ba najasa bane, wanda ita ce magana mafi rinjaye cikin maganganun malamai.
Dabbar da ake cin naman ta, fitsarinta da ba hayarta ba najasa ba ne. Don haka za a dan an taka ba a ce an taka najasa. Ta iya ka ce ka taka datti. Akwai bambanci tsakanin datti da najasa. Dan rigar ka ta yi datti ba ma'anarta tana da najasa ba. Wasu ba sa bambance tsakanin datti da najasa, sai su ɗauka duk wani datti ma najasa ne. Ce ya za ka duk takalmin ka busu busu ya yi ƙura kuma a ce a yi sallah da shi, wannan datti ne, ba shi ne najasa ba. Magana Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 22, shafi na 121 zuwa 122, yake cewa an yi masa tambaya ne akan wannan matsalar sallah da takalma. Sai ce: amma salatu fi na'li wa nahwihi مثل الجمجم والمداسي والزربول وغير ذلك فلا يكره بل هو مستحب. Yace sallah a cikin takalmi faɗe, ya faɗi sunayen wasu takalma na zamaninsu wanda mu yanzu ba a san su ba, wani sunan shi zurbul, wani sunan shi jumjum. Duk takalma ne wanda ban sani ba ko 'yan takalma sun san su. To ya ka dai nau'ukan takalma, ya ce to duk sallah da su, ya ce babu laifi, fala yukrahu, ba makaruhi ba ne, bal huwa mustahab, ce kai mustahabbi ne ma. Kaga ya ɗauki ra'ayin cewa mustahabbi ne, ba wai kawai jawaz ba. Yace lima thabata fi sahih, saboda hadisin da ya tabbata a cikin sahihi, yana nufin Sahih Bukhari da Muslim, an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yusalli fina alaihi. Shine hadisin da muke karanta yanzu, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da takalmansa. Wa fi sunani anhu, kuma ya tabbata a cikin sunan daga shi annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: innal Yahuda la yusalluna fi ni'alihim fa khalifuhum. Wannan cikin Sunan Abi Dawud, shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Ce innal Yahuda la yusalluna fi ni'alihim, Yahudawa ba su sallah da takalman su, fa khalifuhum, dan haka ku ku saba musu. Fa amara bis salati fi ni'ali mukhalafatan lil yahud. Shi sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a yi sallah da takalma domin a saba Yahudawa. Malam ya ce wa idza ulimat taharatuha lam tukrahu as-salatu fiha bi ittifaqil muslimin. In an san dai takalmi yana da ɗahara, wato ba da najasa, to babu wani cikin musulmi da ya ce ba a sallah da wannan, kamar yadda kuka ji malamai duk sun faɗa. Za ka ba wata mazhaba da ta haramta sallah da wannan matuƙar an san suna ɗahara. Wa amma idza tayaqqana najasatahuma fala yusalli fiha hatta tutahhar. Amma in ya tabbatar tana da najasa, wato ya ga najasar ko ya san da ya taka najasar kuma ya ganta a jikin takalminsa, to wannan bai halatta ya sallah da su ba har sai ya tsarkake su. Lakin na sahiha, sai dai batun tsarkakewar, maganar ingantacciya in ji malam, ya ce annahu idza dulika an-na'lu bil ardi tahura bidhalika. Idan aka goge shi da ƙasa to ya tsarkaka da wannan. Ce kama ja'at bihi sunna, kamar yadda sunna ta zo da shi, yana nufin hadisin Abu Sa'id al-Khudri da muka karanta. Sawa'un kanat an-najasatu 'aziratan aw ghayra 'azira. Yace sawa'un najasar wato ba haya ne ko ba ba haya bace, wato ba bambanci tsakanin najasar ba haya ko wacce ba ba haya ba. Fa inna asfala an-na'li mahallu takarruri mulaqati an-najasati lahu fa huwa bi manzilati as-sabilain. Ce kasan takalmi guri ne wanda zai riƙa yawan samun najasa tunda tafiya kake da shi a bayan ƙasa, abin a doron ƙasa, sau aka zaka iya taka najasa da shi ko da yaushe. Don haka ya ce mahalli ne wanda yake haɗuwa da najasa a ko da yaushe. To hukuncinsa hukuncin sabilai ne. Sabilai ne shine gurin da kake bawali ko gurin da kake ga'idi, wato gurin fitar haya da kuma abin nan fitar ga'idin abin nan bawali. Kaga gu ne wanda ko da yaushe najasa ta nan take fita. Falamma kanat izalatuhu anha bil hijarati thabitan bis sunnati al mutawatira fakadhalika huna ha huna. To tunda sunna ta tabbata, sunna kuma wacce take mutawatira da ta zo hadisai da dama na annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka nuna cewa akwai tsarkin hoge wanda mutum zai yi da hoge da dutse ko da wani marmaro ko da wani abu dai wanda yake ko tsingaro ko wani abu wanda yake zai tsarkake shi. To sunna ta tabbata ana yi da wannan. To kaga tunda har za a iya yi da wannan a gurin da najasa take fita ko da yaushe, to shi ma haka takalmi, shi ma in aka goge shi da ƙasa shi kenan ya tsarkaka. Mala ya ce wa idza shakka fi najasati asfalil khuffi lam tukrahu as-salatu fihi. Idan kuma shakka yake, ba shi da tabbas, amma yana shakka da najasa ko ba najasa, to wannan shakka ba za ta hana shi sallah da takalminsa ba. Shakka ba za ta sa Yana da yaƙinin takalminsa da farko yana da ɗahara, yanzu kuma yana shakkar yana da ɗahara ne ko ba ya da. To ba zai bar fasa sallah da shi ba sai idan ya samu yaƙinin cewa akwai najasar. Mala ya ce walau tayaqqana ba'da salati annahu kana najisan fala i'adata alayhi fi sahih. Da bayan yayi sallah sai kuma ya tuno cewa eh tabbas takalmin yana da najasa, to mala ya ce to ba sai ya sake sallah ba a bisa magana mafi inganci, sallarsa ta yi wacce ya riga yayi. Ce kazalika ghayruhu kal badani was thiyabi wal ard, kamar bayan yayi sallah ne ya tuno cewa rigarsa da najasa, ko inda yayi sallah da najasa, ko jikinsa da najasa, najasa ta taba jikinsa bai gwanke ba, bayan ya gama sallah sai ya tuno, to ba sai ya sake ba. Shi yasa hadisin Abu Sa'id al-Khudri kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya cire takalminsa bai sako sallarsa daga farko ba, sai ya dora akan wacce ya riga yi ta. To haka nan da a ce an gama sallar ma ba sai an sake ba. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya karkare da shi. A nan za mu ga cewa malamai na farko sun yi ittifaki bisa ga halaccin haka. Sannan na biyu sun nuna cewa duka da yi da takalmin da cire takalmin duka sunna ta tabbata da wannan. Ba wanda annabi bai yi ba, ya yi da takalmi, ya yi ba takalmi. To ashe kaga yi da takalmi din ba wajibi ba ne, musamman kuma idan ya kasance a irin masallatai mu ne na yanzu. A da can masallatai ba su da shimfiɗa, kamar yadda muka sha karantawa a nan cewa masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ya da shimfiɗa, a cikin rere ake sallah, a cikin lokacin aka yi ruwan sama ma a cikin tabo ake sujjada. Saboda haka ba shi da wata shimfiɗa, su kansu a gidajensu ma ba su da isassun shimfiɗu bare su kawo masallaci su shimfiɗa, kamar yadda muka gani a hadisin Anas da ya gabata. Annabi ya je an kawo masa wata tsohuwar tabarma sai da aka yayyafa mata ruwa ma ta ɗan mimmiƙe saboda daɗewa da aka yi da ita ana ta ƙoƙozatta. To kaga wanda shimfiɗar kwanciya ma gagara take, kaga ina za a iya samuwa a cika masallaci da shimfiɗa? Kaga sau haka masallatan su ba shimfiɗa. To kaga irin wannan guri za a iya shigowa a yi sallah da takalmi ko a yi sallarsa da takalminsa. Amma yanzu da ake shimfiɗa kafet, ake shimfiɗa kafet mai tsada, ɗan Turkiya ko ɗan Jidda ko ɗan Dubai, kaga wani ya zo da takalminsa ya ce sai ya yi sallah a ciki, a yi ta rigima da shi, kaga ya nemi faɗa ne. Da akwai waɗanda suka ce sunna ce sai sun yi. Na san akwai wanda aka riƙa rigima da shi har jeho shi daga masallaci an shayi, wallahi a ɗauko shi yana ihu yana kuka an hana shi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ɗauko shi da ka ya ce shi sai ya yi sallarsa da takalmi. To kaga a nan akwai rigima. Da a ce wajibi ne ko kuma ma sharaɗi ne a sallah, ko a ce rukunin sallah ne ko sharaɗi ne in baka yi ta ba sallar ka ta ɓaci, to a nan kaga in aka ce yayi ba takalmi, to kaga a nan ana so a ɓata masa sallarsa ne. Amma tunda ba sharaɗi ne a sallah ba, kuma annabi yayi da takalmin yayi ba takalmin, dan menene a nan sai ka ce sai kai da takalmi? To fi sabila a nan ba hikima. Kuma akwai inda Ibn Taymiyyah ya sha maganar cewa wasu sunnoni ma da suka tabbata in akwai abin da zai kawo marar rabuwa ana iya haƙuri da su saboda a samu haɗin kai. Wato in an za a rarrabu akan wata sunna da bata zama wajibi ba kan musulmin zai haɗu, to za a iya haƙuri da ita don a samu haɗin kai. Ibn Taymiyyah ya sha faɗar haka a cikin fatawansa. Shi saboda haka za ka ga wasu malamai in suka je inda yanzu kamar a Shafi'iyya in za a yi sallar abin da za a yi sallah sai an bayyana bismillah. To amma in ya je gurin da ba a bayyana bismillah sai ya ɓoye bismillah sa, tunda ya yarda cewa bayyana bismillah ba wajibi ba ce, duk da shi a gurinsa sunna ce. To amma in ya je inda ake ɓoye bismillah kamar ya je Madina, to sai ya ɓoye bismillah sa. Saboda me? Saboda a nan ulfa haɗin kan musulmi ya fi ƙoƙarin taƙiƙin sunna, tunda haɗin kan musulmi wajibi ne, wannan kuma sunna ce ba wajibi ba ne. Rashin yin ta ba laifi kai ba. Inda za ka yi laifi ka ce haramun ne misali, ko ka ce wanda ya yi wa Allah laifi, to a nan ba za a yi shiru ba. Wanda ya zo ya ce duk wanda yake sallah da takalmi laifi yake yi ko sallarsa ba ta yi ba, to wannan sai a gaya masa ba haka ba ne.
Amma kasancewar wane bai yi ba wane yayi, wannan baya abin nan. A cikin littafin Mi'yarul Mu'rib, akwai littafin Mi'yarul Mu'rib na Alwansharisi, akwai inda yake faɗar cewa wani ya je wani ƙauye na jahilai waɗanda ba ilimi, ya shiga masallacinsu ya musu sallah da takalmi, suka kashe shi. Yana faɗar rashin hikima ta wasu mutane, ka je ƙauye ka sa takalmi ka yi sallah fi sabilillah. Wani abun ma na sunnar sallah in ka yi shi za a yi ta kallon ka, bare ka yi sallah da takalmi, za a ce ka rena Allah, ce kaga Allah ya rena Allah, za ka zo har gaban Allah ka sa takalmi a gabansa. Suna cire wa iyayensu takalma, suna cire wa mai unguwa takalmi da dagaci da abin nan, amma Allah kuma ka shiga masallaci da takalmi ka yi sallah a gaba. To kaga komai ma zai iya faruwa a haka. To kaga ba hikima. Akwai wani aboki da aka yi ta rigima da shi a masallacin Annabi da gurin dawafi, ce shi sai ya sa takalminsa. Wannan ya gan shi mai ɗan sauƙin kai shi ne wanda zai ɗan riƙe shi ya masa nasiha, ya ce haram haram, ya nuna mata takalma ya ce haram, don ana kallonsa baƙin fata ana zaton ma baya jin larabci. Shi kuma lokacin PhD yake yi a fiƙihu. Amma a lokacin sai a kalli takalminsa, sai a nuna masa, ana ganin shi ya fito daga Afirka, daga cikin dawa ya fito, saboda haka bai san komai na addini ba. Sai a kalle sai a ce haram haram haram, sai ya ce na'am na'am, sai ya wuce. To a gabana an sha tattaka masa kafa, wasu su tattaka masa kafa, su tattaka masa kafa, sai ya sake guri. To in ya je gurin 'yan ɗalibai ne haka wanda suna da ilimi, sai ya samu sassauci a nan. To kaga bai zama larura ba, musamman gurin da duk ko baka shiga cikin haramai din ba duk tiles ne. To shi yana tsoron ya aje takalmansa, musamman ma lokacin asham ne ana tarawihi, ya aje takalmansa ko wani ya zo ya ɗauki. To sai saboda haka shi kiga ya fi sauƙi tunda bai shiga cikin masallacin ba, bai shiga inda darduma take ba, gurin waje ne inda kawai tiles ne, dan ba zai sa takalmin shi ba. Kuma ga sunna ta zo annabi yayi, saboda kawai wani jahili zai ce masa haramun. To za ka ga wasu hatta a sallar jana'iza, kaga dai sallar jana'iza ba cikin masallaci ake yin ta ba, a waje ake yin ta, amma wasu sai sun cire takalmi. To amma dai na ga yanzu an fara samun wayewa a nan, shi ma a cikin birane. Ba na jin a ƙauyuka in mutum ya haka za a ƙyale shi, ko ba a yi masa magana ba dai za a yi ta kallonsa wani bai Yahuda bai Yahuda haka. Amma dai a birane dai gaskiya dai inda duk ahlus sunna suke na ga ba sa cire takalmi dan za a yi sallar jana'iza. To amma ba kada a ga mun karanta wannan hadisi kuma a ce za a shigo mana nan da takalma ce. To shi yasa muka yi wannan kandagarkin. Sai hadisi na gaba, hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Ce an Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu annahu bala thumma tawadda'a wa masaha ala khuffaihi thumma qama fa salla fasu'ila فقال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم صنع مثل هذا فكان يعجبهم لأن جريرا كان من آخر من أسلم. Jarir ibn Abdullah al-Bajali shi rawaito wannan hadisin yake cewa annahu bala, shi Jarir yayi bawali, thumma tawadda'a, sannan sai ya tashi alwala, wa masa ala khuffaihi, ya shafi khuffansa guda biyu, thumma qama fa salla, sai ya tashi ya kama sallah, wato ya kama sallah da khuffinsa. Fasu'ila, sai aka tambaye shi yayi sallah yake sallah cikin bai cire khuffinsa ba. Faqala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam sana'a mithla hadha, naga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kwatankwacin haka. Fakana yu'jibuhum, to wannan hadisin yana ba su sha'awa, yana ba almajiran Abdullahi dan Mas'ud sha'awa. Li'anna Jariran kana fi min akhir man aslama, saboda Jarir ibn Abdullahi al-Bajali yana daga ƙarshe ƙarshen wanda suka musulunta. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya kawo shi a nan Kitabus Salah, a babu salati fil khifaf, babun yin sallah da khuffi, wato yin sallah a cikin khuffi.
Tun da ya magana sallah da takalmi ko sallah da kofi. Haka nan Muslim shi ma ya fitar da shi, Abu Dawud ya fitar da shi, babul masai alal khuffai, babin shafa akan khuffi. Imam Nasa'i da Tirmizi su ma duk sun fitar da shi a babul masai alal khuffaini. Ibn Majah shi ma a babu ma ja'a fil masai alal khuffaini. Haka nan akwai cikin Musnad Imam Ahmad da sauran littattafai. Mun yi tarjamar Jarir ibn Abdullah al-Bajali a baya, saboda haka ba sai mun sake ta ba. Wannan hadisi sharhin sa kamar da kuka gani, Jarir ibn Abdullah al-Bajali yayi bawali, ya tashi ya alwala, ya safi khuffinsa. Wanda ya nuna cewa ya sa khuffinsa da ɗahara. Bayan ya yi ɗahara, ya yi alwala cikakkiya, ya sa khuffinsa. To sai alwalarsa ta warware, ya je ya kama ruwa, ya dawo, ya yi alwala, sai ya shafi khuffinsa. Daman kana da wannan damar in ka sa khuffi, in a zaune kake a gida kana da awa 24, wato yini ɗaya da darensa. Idan kuma matafi ne kana da thalasta ayyam wa layalihinna, yini uku da darerakinsu. Saboda haka da yayi bawali, ya zo ya alwala, ya shafi khuffi, ya tashi ya kama sallah. To shine sai aka tambaye shi, wato ya kama sallah, wanda yana nuna ya kama sallah da khuffinsa, bai cire su ba bayan yayi shafa, domin da ya cire su dole ya wanke kafarsa, da kuma ya wanke kafarsa to za a gaya mana cewa da haka bai cire khuffinsa ba, khuffinsa ya shafa akan sa, ya tashi ya kama sallah. Fasu'ila, sai aka tambaye shi, wane ne mai tambayar? Shine ɗaya daga cikin wanda suka rawaito wannan hadisin daga wajensa, shine Al-Harith ibn Hammam. Al-Harith ibn Hammam, kamar yadda ya zo a cikin ruwayar Tabarani, Tabarani ya ka hadisin, sai ya ce faƙultu lahu. Al-Harith ibn Hammam shine ya rawaito hadisin daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali, shi ya ce ya ga Jarir yayi kaza yayi kaza. Faƙultu lahu, sai na ce da shi, ataf'alu hadha wa qad bulta? Bayan kayi bawali kuma kai haka? Qala, sai Jarir ibn Abdullah al-Bajali sai ya ce da shi, inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bala thumma tawadda'a wa masaha ala khuffaihi. Yayi bawali sannan ya alwala ya shafi khuffinsa. Wato abinda ka ga nayi ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama na gani ma yayi, shi yasa nayi. To shine yake fa kana yu'jibuhum. Wannan hadisi yana ba su sha'awa saboda Jarir, li'anna Jariran kana min akhir man aslama, saboda Jarir shine ƙarshen wanda ya shiga musulunci. A ruwayan Muslim, kana yu'jibuhum hadha alhadith, wannan hadisi yana ba su sha'awa. Suwa? Sune almajiran Abdullahi dan Mas'ud. Waɗanda ake nufi a nan almajiran Abdullahi dan Mas'ud. Hadisin yana ba su sha'awa domin Jarir ibn Abdullahi al-Bajali ya musulunta shekara ta 10 ko shekara ta 11, shekara ta 10 ko shekara ta 11, shekara ta 11 a cikin sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, shekara ta 10 a cikin ya hajjatul wada, cikin ya hajjatul wada a ƙarshen ta. To a wata ruwaya ta zo a cikin hajjatul wada, a lokacin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jarir ibn Abdullahi al-Bajali ya musulunta. A ruwayar Muslim yana cewa li anna islam Jarir kana ba'da nuzulil ma'ida. Jarir ya musulunta bayan saukar suratul ma'ida. Me yasa aka kawo batun suratul ma'ida? Saboda suratul ma'ida ta zo da maganar alwala. Alwala kuma aka ce a wanke kafa. Aka ce a wanke kafa. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Saboda haka a cikin suratul ma'ida an ce in za ku yi sallah ku tashi ku yi alwala. Aka faɗi yadda za a yi alwala tiryan tiryan, har aka zo ga batun kafa, sai aka ce ku wanke kafafuwan. Wa arjulakum, qira'ar wa arjulakum, ku wanke kafafuwan ila al-ka'bayn, zuwa ga abin nan. To shi kaga ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan, kuma shi ya musulunta bayan suratul ma'ida. Kaga kenan bayan an saukar da waccan surar Annabi ya shafa kufi. An fahimta? Wato dan akwai waɗanda suka ce Alƙur'ani ya shafe batun shafar kufi, tunda suratul ma'ida min awakhiri ma nazala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tana daga ƙarshe ƙarshen abin da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin ta an ce a wanke kafafuwa. To tunda aka ce a wanke kafafuwa, kenan an shafe batun shafar kufi. To sai Jarir ibn Abdullahi al-Bajali sai aka ga ya shafi kuffinsa bayan yayi bawali.
Sai ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi, shi kuma ya musulunta ne bayan saukar da Ma'ida. An fahimta? Kaga ya nuna kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da shafar kuffinsa bayan an saukar da Ma'ida. Saboda haka waccan ayar ba a shafe ta ba, waccan ayar ba ta shafe wannan hukuncin ba, hukuncin yana nan. Saɓanin yadda wasu suke zato, wasu suna zaton ayar da ta sauka ta shafe magana khuffi. To wannan shine abin da yasa hadisin yake ba su sha'awa, shi yasa aka ce kana yu'jibuhum. Hadisin yake ba wa mutanen Kufa, almajiran Abdullahi dan Mas'ud, sha'awa, sai ya zama kamar ayar ta yi taksisin hadisin ne, wato hadisin ya yi taksisin ayar, afwan, kamar hadisin ya zo ya khassase ayar. Ayar ta ce in ku abin nan faksulu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, ay faksulu arjulakum ila al-ka'bayn, ku wanke kafafuwanku zuwa idan sawu. Kenan ana nufin idan babu kuffi a jiki, inda kuffi sai ku shafa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi shafa. Shi yasa Tirmizi da ya kawo ruwayoyin hadisin a cikin littafinsa Al-Jami', sai ya ce wa hadha hadithun mufassar لأن بعض من أنكر المسح على الخفين تأول أن مسح النبي صلى الله على الخفين صلى الله عليه وسلم على الخفين كان قبل نزول المائدة. Sai ce wannan hadisi ne wanda yake a fili, shine ma'anar mufassar, hadisi ne a fili karara. Yace saboda ba'd man ankara almasha ala al-khuffaini, wasu da suka yi inkarin shafa akan khuffi sun yi tawilin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi shafa ne akan khuffi kafin a saukar da ayar cikin suratul Ma'ida. Wa zakara Jarirun fi hadithihi annahu ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam masaha ala al-khuffaini ba'da nuzulil Ma'ida. Shi kuma Jarir sai gashi ya zo ya faɗa a cikin hadisinsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shafa akan khuffinsa guda biyu bayan saukar suratul Ma'ida. Kaga kenan ashe hukuncin yana nan ba a shafe shi ba. Shi yasa Ibn al-Munzir ya ciro daga Abdullahi dan Mubarak a cikin littafinsa al-Awsat yake cewa laysa fil mashi ala al-khuffayn ikhtilafun an as-sahabati ikhtilafun. Maganar safa akan khuffi babu saɓani daga sahabbai, wato duk sahabbai sun yadda sun amince da shafa akan khuffi. A Imam Nawawi a cikin sharhinsa Sharh bin al-Minhaj, sharhin Sahih Muslim, yake cewa rawal masha ala al-khuffayn khala'iq la yuhsawna min as-sahaba. Wato da dama sahabbai masu yawa waɗanda ba za su kirgo ba sun ruwaito maganar shafa akan khuffi. Qala al-Hasan al-Basri, kamar yadda yake cikin littafin al-Awsat na Ibn Munzir, yake cewa haddathani 70 min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yamsahu ala al-khuffayn. Ce sahabbai 70 sun gaya mun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shafa akan khuffi. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari yake cewa da dama daga cikin malamai sun bayyana cewa shafa akan khuffi guda biyu hadisi ne mutawatiri. Ce hadisi mutawatiri hadisin da ya zo daga jama'a masu yawa wanda ba zai yiwu ka ce sun yi kuskure ba. Ya ce wa jama'a ba'dhum ruwatahu fajawazu 80. Daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisi a cikin malamai wasu suka tattara sunayen sahabban da suka ruwaito hadisi akan shafa akan khuffi, ya tara hadisan sahabbai 80. Daga ciki akwai al'ashara al-mubashsharuna bil janna, duka goman nan da aka yi musu bishara da aljanna sai da suka ruwaito haka. Imamu Ahmad yake cewa akwai hadisai da ya sani 40 daga sahabbai 40 waɗanda suke magana akan shafa akan khuffi. Haka nan shi ma Ibnu Abi Hatim ya faɗa. Haka nan shi ma Ibnu Abdul Barr ya kawo a cikin littafinsa al-Istizkar. Ibnu Manda shi ma a cikin tazkirarsa shi ma ya kawo sahabbai abin nan 80 wanda suka ruwaito magana a shafa akan khuffi. Al-Baihaqi da Tirmidhi a cikin littafin su ma sun kakkawo wasu daga cikin sahabbai wanda suka yi shafa akan khuffi. Akwai waɗanda ake cewa sun yi inkarin shafa akan khuffi cikin sahabbai. Akwai waɗanda ake ruwaito wasu ruwayoyi ana jingina musu da cewa sun yi inkarin shafa akan khuffi. Daga ciki akwai Aisha, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Abu Huraira. Ibn Abdul Barr ya ce la yathbut, duk waɗannan ruwayoyin ba su tabbata ba, duk ba su tabbata ba, ba su inganta ba. Abinda aka ruwaito daga Aisha cewa ta ce la'an La an aqta rijlayya ahabbu ilayya min an amsaha alaihima. Wai ta ce in yanke kafafuwa na biyu, wannan zai fi soyuwa gare ni sama da in shafe su. To wannan ba gaskiya ba ne, bata faɗa ba. Hadisin ƙarya ne. A cikinsa akwai wani mutum da ake kira Muhammad ibn Muhajir, wanda Ibn Hibban yake cewa yana ƙirƙirar hadisan ƙarya. To yana ƙera hadisan ƙarya ya jingina wa sahabbai ko ya jingina Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Imam Daraqutni a cikin sunan ɗinsa ya ruwaito hadisi daga Aisha, wanda zai ƙara nuna maka cewa waccan magana ƙarya ce. Ya ruwaito hadisi daga Aisha a cikin Kitabut Tahara, babul mashi alal khuffain, da take cewa ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu منذ unzilat alaihi suratul ma'ida hatta lahiqa billahi azza wa jalla. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana shafar kuffi tun sanda aka saukar masa suratul ma'ida har ya koma ga Allah. To kaga Aisha ta ruwaito wannan kuma ta ce bata yadda ayi shafa ba, ko da ta shafa kuffi gara gara ta yanke kafarta. Kuma a cikin Sahih Muslim akwai inda aka tambaye ta, Shuraih ibn Hani ya tambaye ta dangane da shafar kuffi, sai ta ce ya je ya tambayi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, saboda yana yawan tafiye-tafiye tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi zai fi baka labarin adadin kwanakin. Saboda ta fahimci tambayar ba wai hukuncin ya halatta ya shafi kufi ba ko bai halatta ba, a'a, in yana zaman gida kwana nawa ne, in yayi tafiya kwana nawa ne. Tunda ita a zaune take a gida, sai suka je Ali suna yawan tafiye-tafiye da manzo Allah, zai gaya maka kwana nawa ne. Kuma ya gaya masa hadisin da kuka sani, ya ce lil muqim yawmun wa layla wa lil musafir thalathatu ayyamin wa layalihinna, hadisin Ali, Sayyidina Ali, wanda kuma wannan hujja ce kat akan mabiya addinin Shi'a waɗanda suke inkarin almasu alal khuffai. Shi yasa wasu malamai ma suka fifita a riƙa yin shafa ɗin akan khuffi ko akan safa ko takalmi sau ciki, a yi shafa a kansa. Saboda me? Saboda akwai cikin ahlul bid'a waɗanda suke inkarin wannan. Shi yasa za ka ga har ma wasu malamai suna sanya shafar khuffi, duk da cewa gashi mas'ala ce ta furu'a, mas'ala ce da ta shafi furu'a, ba ta shafi aqida ba, amma wasu malamai sai su sa ta a cikin littafan aqida, kamar abin nan, kamar Imam Tahawi a cikin aqida da ya rubuta ce wana masha ala al-khuffai, muna ganin a riƙa shafa akan khuffi. Don me? Saboda akwai cikin yan bid'a waɗanda suke ganin wannan ba haka ba ne. Kamar shi'a, kaga su suna cewa in kai alwala shafa kafarka za ka yi, ba khuffin, haka tana tsirara ta ka shafa, in ka sa khuffi kuma sai ka cire. Ba su yadda da shafar khuffi ba, amma kuma in baka da khuffin ba za ka wanke ba. Saboda haka sai suke shafa kafarsu. In ka ga dan shi'a bai ya wanke, to ina ga bako ne a cikin shi'ancin, bako ne, bai san me yake yi ba. Amma ba a shafa, ba a wanke kafa, sai dai a shafa ta. To kaga ka bi irin wannan sallah, ina sallah ka za ta fi sabilillahi? Wanke kafa ai daga cikin farillan alwala ne, ba wani abu ne musahabi. Kaga ka ce wai haɗin kai bara ka bi dan shi a sallah ya shafa kafarsa ya shige gaba. Hakanan Imam Ahmad yake cewa shi ma Abu Huraira da aka jingina masa inkarin almasi alal khuffain, ya ce wannan batil, ƙarya ne, ba gaskiya ba. Hakanan abin da aka jingina, abin da aka rawaito daga Ali ibn Abi Talib da aka ce ya ce sabaqal kitabul khuffaini, sabaqal kitabul khuffaini, wal Qur'ani abin nan da ya zo da batun wankewa ya rinjaye shafa akan khuffi. Sabaqa a nan yana nufin galaba, sabaqa yana nufin galaba, wato ya rinjayi abin da ya zo a suratul ma'ida, ya rinjaye batun shafar al-khuffi. To shi ma wannan bai inganta daga Ali ba, kamar da muka ce abin da ya inganta daga gare shi shine tabbatar da shafa din. Wannan ruwaya ce munqati'a, so mun ruwaya ce da ta zo ta hanyar Isma'il an Ja'far ibn Muhammad an Abi Ja'far ibn Muhammad, Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, bai ga bai abin nan ba, bai abin nan, ya ji hadisin daga babansa Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, Muhammad ibn Ali Zain al-Abidin ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib.
Kaga Muhammad ibn Ali ibn Husayn bai ji komai da bai ma riski Sayyidina Ali ba. Saboda haka akwai inqita'i a cikin isnadin. In aka samu inqita'i a cikin isnadi, hadisi bai tabbata ba. Abinda Imam Muslim da Nasa'i suka ruwaito daga Ali shine ya ba da fatawa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi shafa akan huffi yini ɗaya da kwana da darensa ga mazaunin gida, yini uku da darurrukansa ga matafi. Ana jingina wa Imam Malik shi ma cewa ya yi inkarin shafa akan huffi a halin tafiya ko a halin zaman gida. Ibn Abdulbarr ya ce to wannan ruwaya ankaraha aktharul qa'ilina bi qawli. Da dama daga cikin malamai waɗanda suke bin mazhabar Imam Malik sun ƙaryata wannan ruwaya da aka jingina Malik. War riwayatu anhu bi ijazati al-mashi ala al-khuffayn fi al-hadari was-safari akthar wa ashhar. Ibn Abdul Barr ya ce ruwayoyin da aka samu daga Malik wanda suke halatta shafa akan khuffi a halin zaman gida ko a halin tafiya su suka fi yawa kuma su suka fi shahara. Wa ala zalika bana muwatta'ahu, akan haka ya samu wadda inda kulli wa huwa madhhabuhu inda kulli man salaka al-yawma sabilahu. Kuma wannan ita ce mazhabar Imam Malik a gurin dukkan wani wanda yake bin tafarkin Imam Malik. La yunkiruhu minhum ahad, babu ɗaya daga cikin malaman Malikiya da yake inkarin shafa akan hufi. Saboda haka wannan ba ruwaya bace da ta inganta daga Malik. Ko da za ku ji wasu sun jingina wa Malik cewa bai yarda da shafar hufi ba, ba gaskiya ba ne. Muwadda ɗinsa yayi babi akan shafar hufi, ya ka hadisin shafar hufi. Sannan kuma almajiransa da ɗalibansa duka sun tabbatar da wannan, babu ɗaya da ya taɓa inkarin wannan. Akwai wannan jita-jita tsohuwa ce da aka riƙa jingina Malik cewa haka, har ma Imam Shafi'i a cikin littafin Al'um ya yi ɗan hannunka mai sanda zuwa ga Malikiya cewa suna inkarin haka, amma abin da yake tabbatacce a wajensu, kamar yadda su kansu malaman Shafi'iyya ɗin suka tabbatar cewa ƙauli guda biyu ne daga a mazhabar Malikiya. Akwai wanda suka ce aljawazu mutlaqan, ya halatta ga kowa da kowa, mutumin da yake mazaunin gida ko wanda yake matafi. Akwai kuma ƙauli na biyu wanda ya ce lil musafir dunal muqim, wanda yake matafi zai iya shafa banda mazaunin gida. To wannan na biyu cewa ga matafiyi ko mazaunin gida shine abin da wasu suka fahimta daga Mudawwana, kuma shine abin da Ibn al-Hajib ya tabbatar da shi. Amma Albaji, Abul Walid Albaji, ɗaya daga cikin hamshakan malaman Malikiya, ya tabbatar da maganar farko ne, kuma wannan ita ce ya ruwaito daga Abdullahi ibn Wahab. A cikin littafin Al-Mabsuta na an ruwaito daga Nafi, akwai littafai guda biyu, kowannen su ana kiran shi Al-Mabsuta. Akwai Al-Mabsuta na Yahya ibn Ishaq ibn Yahya al-Laythi wanda yake kawo sabanin Maliku da almajiransa. Akwai kuma Al-Mabsuta ala madhhab Imam Malik na Abdullahi ibn Ayyub al-Ansari wanda aka fi sani da Ibn Harruj. A cikin wannan littafi an rawaito daga Ibn Nafi, ɗaya daga cikin almajiran Malik, yana cewa anna Malik inna ma kana yatawaqqafu fi khassati nafsihi ma ifta'ihi bil jawaz. Shine baya shafar, amma kuma yana fatawa cewa ya halatta ayi. Saboda haka abin da aka jingina wa Imam Malik cewa shafa akan khuffi bai yarda da shi ba, wannan ba gaskiya ba ne. Don haka babu wani cikin magabata cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da bai yarda da shafa akan khuffi ba. Sannan kuma cikin magabata malamai na sunna babu wani wanda bai yarda da shafa akan khuffi ba. Shi yasa wasu malamai suka ci cewa, kamar yadda Ibn al-Munzir ya kawo a cikin littafin Al-Awsat, yake cewa wasu malamai suna cewa shafa akan khuffi ma afdalu min ghaslir rijlaini, yafi falala sama da ka wanke kafa. Wa zalika annaha min as-sunan ath-thabitati an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda shafa akan khuffi sunna ce da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa qad ta'ana fiha ba'd tawa'if ahli al-bid'ah, kuma wasu daga cikin yan bid'a sun soki abin. Fa kana ihya'u ma ta'ana fihi al-mukhalifuna min as-sunani afdal min imatatihi. Suka ce to kaga a raya abin da wasu daga cikin masu sabawa suka ainihin soke shi na sunnar Annabi, a raya shi yafi a bashi ya mutu. Afdalu min imatati, yafi a bashi ya mutu ba tare da an raya shi ba. Kuma wasu sun yi hujja ma da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa inna Allaha yuhibbu an tuqbala rukhasuhu. Hadisi ne sahihi, yana cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban, hadisin Abdullahi dan Umar. Annabi yake cewa lalle Allah ya fi son, yana son Inna Allah yuhibbu an tuqbala rukhasuhu. Allah yana son a riƙa karɓar sauƙin da yayi. In yayi ma sauƙi ka karɓa. Haka nan Aisha tana cewa ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman. Ba a taɓa bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓin abubuwa biyu ba face ya zaɓi wanda yafi kowane sauƙi, matuƙar bai zama laifi ba. Wannan hadisi ne sahihi, yana cikin Bukhari da Muslim. To haka suka ce to kaga shafar khuffi afdalu min ghaslir rijlain, saboda yafi sauƙi sama da ka cire ka wanki. Haka nan shafar safa duk suna duk tafiya su ɗaya. Wanda suka fifita shafar khuffi akan wankewa, wato wanke kafa, akwai Imam Sha'bi, akwai Al-Hakam ibn Utba, akwai Ahmad ibn Hanbal, akwai Ishaq ibn Rahuya. Har ma aka ruwaito daga Ibn Abi Laila da Nu'man suna cewa inna lanuridu al-wudu'a fa nalbasu al-khuffayn hatta namsa alaihima. Mukan so alwala, to amma sai mu sa khuffi domin mu yi shafa a kansu, wato dan ma mu riƙa shafar ma muke sawa. Imam an-Nakhai yake cewa man raghiba 'anil mashi 'ala al-khuffayn faqad raghiba an sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yayi kyamar ya shafi khuffin sa, to wannan yayi kyamar sunnar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan abu ne wanda yake sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun tsaya mun ƙara bayani akan sa, wala Allah a baya mun yi dan bayanai akan irin wannan, to amma saboda a wancan lokaci guguwar abin da shi'a bata tashi sosai ba kamar yanzu, to shi yasa yanzu muka ƙara fito da wannan mas'ala din, don ba mamaki wata rana ka ji wani yana sukan shafa akan khuffi din, yana cewa babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ko an shafe hukuncin. To abin ba haka ba ne. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علمه شديد القوى.